أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine idan sirrin samun komai a cikin sauƙi. Duk abin da ka sa a gaba, idan kana so abubuwan ka ya dinga, duk abubuwa ya dinga zo maka da sauƙi, in dai harkar kasuwanci kake, in dai kana so al'amarin kasuwanci ka samu sauƙi a cikinsa, ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin. Ko gida kake so ka ginawa, kana so ka samu sauƙi a wajen gina wannan gidan, insha Allah ka yi wannan. Ko aiki kake nema, ko makaranta kake so ka shiga, duk abin da kake nema a rayuwarka, in dai kana so ka samu sauƙi a cikinsa, da Allah ka yi wannan sirrin. In Allah ya so yadda, sai ka samu sauƙi a cikinsa da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a comment section ko a WhatsApp dan neman ƙarin bayani. Abinda muke bincika game da taurari, wato shine, wato wacce irin sana'a ne ya fi dace da kai ka yi, ko wani irin aiki ne ya fi dace da kai ka yi, kuma don samun nasara da wuri, kuma da abubuwan da taurarinka ya kumsa, abin da yake so, abin da taurarinka, burjinka yake so, abin da baya so. Domin idan wani yana aikata abin da burjin shi baya so, shine zai dinga kawo masa kuma baya a rayuwa. Allah Ubangiji ya kare mu. Amma kafin ka ce zaka tuntuɓe mu a number wayar mu ko ka tura mana sako, sai ka tabbatar ka san date of birth ɗinka, wato ranar da aka haife ka da watan da shekara, ko a miladiya ko hijiriya. Idan ka san ɗaya daga cikin wannan, zaka iya tuntuɓar mu. Amma idan baka sani ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya horewa kowa da kowa na bincike daban-daban ne. Allah Ubangiji kuma shine mafi sani game da al'amarin bayinsa. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai, wannan aikin ana yin shi ne har tsohon kwana 11. Kullum sai ka yi, ba so a tsallaka rana ɗaya ba yi ba. Insha Allah, idan ka yi rubutu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shine zaka rubuta kafa 1111 a kashe kenan. Idan ka kai wannan rubutun, in baka iya rubutu ba, ka ba a yi a rubuta maka. Kuma in dai a wajen da kake, in dai ba dama a yi rubutu, sai ka samu ruwa, ka samu ruwa mai kyau, ko ruwan rijiya ko ruwan rafi. Idan ka samu ruwan, sai ka zuba shi a cikin wani kofi mai kyau, sannan sai ka zuba ruwan Zamzam a ciki, sannan sai ka tofa wannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kana yi kafa ɗaya kana tofa har sai ka cika wannan adadi na 1111 nan. Na'am, in dai rubutu ka yi, idan ka wanke rubutun da ruwa mai kyau, sai ka samu ruwa Zamzam ka zuba shi a ciki. Ina fatan gane. Sai ka samu ruwa Zamzam, sai ka dan ko tsiyaye kaɗan a ciki, ba wai sai yayi yawa ba. Idan ka dan tsiyaye ko kaɗan a ciki, sai ka dan ɗauko gishiri kaɗan, sai ka dan sa, shikenan. Kuma in dai karatun, in dai tofawa kai, in dai tofin kai, idan ka samu ruwa, sai ka dan zuba ruwa Zamzam kaɗan, sai ka tofa. Sai ka tofa, idan ka gama tofa, sai ka sa gishiri kaɗan. Haka za a yi. Na'am, idan ka yi wannan aikin, idan ka yi wannan rubutun da rana, da daddare shine za ka sha, sannan sai ka yi wannan aikin. Idan ka tashi ka yi alwala bayan sallar isha, idan ka yi alwala, bayan ka yi alwala, sai ka yi nafila raka'a biyu. Bayan Fatiha za ka iya karanta kowace sura.
Abin da ya sawwaka daga cikin Alkur'ani. Idan ka yi sallama, sai ka yi miftahul amal, wato istighfari, a salati annabi, la ilaha illallah. Sannan sai ka ɗau wannan rubutun ka sha. Kana gama sha wannan rubutun, sai ka yi niyya, sai ka fara karanta wannan ayan, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ana karanta kafa 1111. Haka za ka ringa yi kullum har kwana 11, ba so a yi tsallake. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka yi wannan sirrin, za ka sha mamaki a rayuwarka yadda Allah zai kawo maka sauƙi a kan duk abin da ka sa gaba. In aure kake nema, in aure kake so ka yi, aka ce an sa ranar auren kuma ba ka da kuɗi, da Allah ka yi wannan sirrin, insha Allah sai ka samu ka yi auren nan. Kuma ga mace, an riga an sa maki ranar aure kuma gashi ba samu ka yadda za a haɗa maki kayan ɗaki ba, da Allah ki zauna ki buga wannan aikin, insha Allah sai an samu, sai Allah ya kawo maki taimako yadda za a samu, wato a samu kayan ɗaki na insha Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai, ba wai jarabawa ba ne. Idan ka yi, insha Allah sai abin ya tabbata, abin da ka nema wannan, abin da ka yi wannan addu'a kai. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu ko a tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. In dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan na mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. Yi mana like, yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Dukan ne abin da ya dame mu, Allah ban ya yi mana maganin sa dan darajar Alkur'ani, dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.